Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku wani update wanda Timefarm suka fitar wanda ba kowa ba ne ya san da shi. Sannan zan muku ƙarin bayani akan wannan quarter four ɗin wanda Timefarm suka faɗi a kai. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo saboda samun update akan mining da kuma crypto. Yauwa, abu na farko da zan fara ce maku shine Timefarm sun ce quarter four za su yi listing. To kun ga kuma quarter four ya kusan fita. Sannan sun ƙara jaddada cewa za su buɗe internal transfer. Internal transfer kamar bumburutu, kamar a ce za a yi bumburutu, kamar idan kana da kuɗi za ka iya siyan na ɗan uwanka ko ka siya na in kana da account biyu ka haɗe su guri ɗaya. Internal transfer kenan wanda ake ce ma lissafin boca boca. Wanda idan ya kai yawa kaza za ka iya tura ma wani ko kuma ya siya ya baka kuɗinka. Shine internal transfer. Kamar transfer wanda ake yi internal, kamar Bybit to Bybit, kamar a ce ma First Bank to First Bank, Jaiz to Jaiz. To kamar haka ne. Binance to Binance shine internal transfer. Sannan muna fatan kada ya wuce sati ɗaya wannan internal transfer ɗin. Sannan sai quarter four. Quarter four shi kuma abin da suke nufi wata 4 na ƙarshen shekara. To kun ga an kusan fita ma quarter four ɗin. Kun gani quarter four, Q4 kenan. To muna sa ran kada ya wuce sati ɗaya a fara wannan bumburutu ɗin, sannan su sa mana deadline na listing. Yasa za ku ga a wannan thumbnail ɗina na wannan bidiyo na yi magana a listing date. To shine wannan quarter four suka ce. To kuma yasa mu tunatar da mutane a shirya ma wannan listing ɗin. Sannan abu na gaba kuma, bara mu shiga in nuna muku abin da suka yi update. Na yi bidiyo kwanaki amma mutane ba su ga wannan update ɗin ba. Shine zan ƙara nuna muku shi. Idan kuka shiga cikin Timefarm naku, to daga sama ko kuma in fara muku daga ƙasa wajen task, akwai task kullum suna aje task, sai ka je ka ainifin ci wannan task ɗin da suke ajiyewa. Sannan referral ɗinka yana ja ma a ƙona ma coins in dai ya yi laifi ko kuma baya shiga ko baya daily checking, to gaskiya suna ƙona ma. Idan kuka shiga nan za ku ga inda aka ce balance history, sai ku shiga. Nan duk wani task da na ci ne da kuma task ɗin da na yi losing wanda na ƙona kenan. Yauwa, sai inda aka ce income. Shi wannan income ɗin duk wani task wanda ya shigo a cikin wanda ka ci kenan. To shine wannan, duk wani task da kai tun daga fara buɗe wannan Timefarm ɗin za ka iya ganin shi da dates ɗin da komi da komi. Yauwa, sai outcome. Shi kuma outcome za ku ga duk wani task wanda suka ƙona ma, ga ya nan sun yi penalty ɗin shi. Ga ya nan kamar an hukunta ka ne akan laifin da kai. Nan wannan laifin da suka ce referral penalty, shi kuma wannan referral ɗinka ne ya ja ma. Duk wani abu wanda referral ɗinka ya yi wanda bai ya karya dokarsu ko kuma ya ƙi yin abin da suke yi, to za su yi minus ɗin 2,500 sai har 5,000 dai bayan da ba su ɗauka idan kuka kula. Yanayin dai laifin da shi wannan referral ɗin naka ya ja. Kun gani referral penalty wanda ya yi kenan. Sai kuma akwai na gaba, bara in nuna muku shi. Shi kuma burn ɗin nan, shi kuma kamar wanda suka ƙona ma ko kuma laifin da kai kai da kanka da kuma siyan wannan da kai, upgrading agogo wanda kai, kun gani level upgrade, shi ma ga ya nan 1,500,000. To har da upgrading ɗin da kai za su rubuta a nan ƙasa. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.